Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mana Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar kullum, shiri ne wanda muke gayyato baki nau'i daban-daban mu ba su dama domin tattauna maudu'ai waɗanda suka jibanci sha'anin harkar siyasa, ta da gwamnati ko kuma al'amuran yau da kullum, mu ba su dama domin sharhi da fashin baki. Manufa wannan shirin shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan al'amuran da ke kai suna komowa. Yau ma kamar kullum, shirin mu shiri ne wanda za mu yi wanda jibanci sha'anin turka-turka sha'anin harkar siyasa a jihar Zamfara. Kuma muna karɓar bakuncin a ɗaya daga cikin ahalan gidan siyasar Distinguished Kabiru Garba Marafa, Marafan Gusau, kuma mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara ga hukumar nan ta Zakareb, wato Muzakiru Sidi Bawa Tsafe. Yana wannan ɗakin kuma za mu tattauna akan abin da jibanci siyasar jam'iyyar APC kafata a jihar Zamfara da kuma keɓance abin da ya jibanci siyasar gidansu ta Distinguished Senator Kabiru Marafa da kuma matakan da ake ɗauka domin samun nasarar jam'iyyar APC a zaɓen wannan shekara ta 2023. A Honorable Muzakiru, mu ne maka barka da shigowa a wannan shiri.
Ina godiya ƙwarai, dakta.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan ja akala wannan tattaunawa tare da abokin gabatarwa ta Saratu Muhammad, kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shirin.
Honorable, zan so kai mana sharhi akan tafiyar APC ta Zamfara tun lokacin da kuka yi sulhu a zuwa yanzu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko, kafin mu fara, zan fara da godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu dama da iko a karo na farko in ziyarci wannan gidan talabijin na Thunder Blowers. Na farko kenan. Na biyu, sai kuma ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa da muka fara lafiya mu ƙare lafiya. Kuma dole mu yi ma mata addu'a, duk da yake ga nan ma nan zaune, waɗanda suke da juna biyu, Ubangiji Allah ya sauke su lafiya, mazajen nasu kuma Allah ba su abin da za su kula da su.
Ga mace
Sai tambayar da kika yi, kusan ita maganar nasara ita ce zan fara da ita, domin ita wannan sulhu da ake magana dole ne na farko kafin mu ci gaba mu yi godiya ga shi mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun da Allah ya ba shi tunani da ilhama na ya jawo su waɗannan mutanen ko kuma jagorori na ita jam'iyyar APC, abokan siyasar shi, wanda ba tun yau ba, kusan tun 1999 tare suke, illa wani abu ne ya faru shi ya koma PDP, su kuma suna jam'iyyar su ta APC.
abokan siyasar shi,
To cikin iyawa Allah, Allah ya ba shi gwamna ta hanyar da ya ga dama. Dama mulkin ya faɗi cewa ga yanda yake ba da shi, bai ma faɗi ƙuri'a ciki ba, kawai ya ce yanda ya ga dama, yanda ya so haka yake yi. To cikin iyawa Allah ya zo gwamna kuma ya tunani ga yanda halin da jihar take ciki na rashin tsaro da talauci da abubuwa dai da suka dabaibaye jihar ta Zamfara. To in aka ci gaba da faɗa kuma irin na siyasa, to jihar kullum za a ce gwammajiya da yau.
Wallahi.
Mutumin watan ba ƙaramar baiwa ba ce mai girma gwamna, kana gwamna na jiha wanda kusan duk cikinsu babu wanda za ka ce ya yi ƙarfi, sai dai ka ce foma. Kaga yana da dukkan machineries waɗanda zai iya yaƙe su, amma ya tunani
Yaƙin is not the best.
cewa yin hakan ba daidai ba ne. Kuma ka duba ka haɗa irin mai girma tsohon gwamna Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, ka haɗa Distinguished Sanata Kabiru Marafa, ka haɗa tsohon gwamna Yarima, ka haɗa tsohon gwamna Dallatu, ka haɗa Aminu Sanin Jaji da ire-iren su dai jagororinmu a wannan jiha wuri guda, su Ibrahim Wakkala, su Abu Magaji da wannan Muntari Anka, su Mansur Dan Ali da tsoyawa da ita Sadiya Umar Farouq, ka sa su wuri ɗaya ɗaki ɗaya ka ce ku zo mu yi sulhu. Kai ka san ka haɗa kan waɗannan mutanen ba ƙaramin al'amari ba ne. Wasu na ta tunani na dole dole wannan abun, ai na sha tambayar kai na ya aka yi abun yayyu. To amma lokacin na san sati guda da dawowar shi umara ya roƙo Allah ya yarda da abun, kuma ya zo kuma Allah ya yarda da shi.
Ba ƙaramar nasara ba ce.
To yanzu idan kun kaddamar da kamfen, akalla daga ƙaura zuwa last campaign ɗin mu jiya na bakwai, wani tasiri kake ganin sulhun na yayi? Muƙaddara wanga sulhun bai yiwu ba, ai by election na Bakura ka ganin mai idonka, dan majalisar jiha guda, irin yaƙin Uhudun siyasa da an kai da tada jiyojin waya da zudda jini. To a kaddara yanzu ba a yi wanga sulhun ba, a ce yanzu Marafa na gabas, Abdulaziz na yamma, gwamna na arewa, sauran jigogin siyasa kowa kama tashi alƙibla, da ya kaka kallon Zamfara yanzu?
Watan dakta, an fara ai. Kahin ma lokacin Bakura, duk lokacin da aka ce maka ga mai girma tsohon gwamna Dr. Abdulaziz Yari Abubakar da shi duk sun sanata Kabiru Marafa sun shigo Zamfara, Za ka ga irin rikici, rayuka ma ake rasawa.
Zaka ga rikicin. Ƙwarai ko.
To ka je kamar misalin da ka ba da zaɓen Bakura, ni ɗauko na tahi, ɗauko aka kai ni.
Ok, ɗan Rabi'u ɗan Mana, da ko da su MC kenan.
Ɗauko wannan mazaɓan nan muka je.
Ƙarshen bodan mu da rabu.
Ƙwarai da gaske.
Subhanallah.
Ni na ga abin da na gani, billahi lazi la ilaha illahu, ba za ka taɓa ganewa ba in baka je wurin ba. Ka san yaƙi, duk ka ga mutum ɗaya biyu, wallahi bindiga gare shi riƙe.
Tashi hankali.
Duk ka ga mutum ɗaya na biyu, wallahi bindiga ce.
Ko makami mugu.
Ko mugun makami wanda kai baka akwai makaman da na gani wanda ban ma taɓa ganin su ba ni wallahi sai wannan yankin.
Subhanallah.
To ka kaddara Kwaɗan ya kawo yanzu, Me kake tunani?
a ce ana rabi. Hai. Akwai matsala.
Wallahi da wanda ya rasa ran shi da lahiyar kai, Zamfara da yanzu ta kama da wuta wallahi.
Inna lillahi wa inna
Dakta, kakkamanta lokacin da shi mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Yari ya zo Bakura wurin kamfen, Mutum nawa aka kashe?
Bakin gada. Wallahi ba adadi.
Kuma nan gwamna ya hita da tashi zugai ya shiga cikin garin Bakura, me ya faru?
Ƙone ƙone.
To ka kaddara kamar yadda ka ce wannan yayi nan, wannan yayi nan, kila da yanzu wannan hirai ba ma ita muke ba.
Ko muna wani studio ba nan.
Kwarai da gaske. So shi yasa yana cikin abin da nake yaba ma shi mai girma gwamna. Watan yana cikin abin da ni nake kalubalanta su kansu 'yan takarar jam'iyyar PDP. Ai ba 'yan PDP ba ne dukkansu. Ɗan takararsu na gwamna ɗan APC ne.
Sanatan ku.
Ɗan takarar sanata na Zamfara ta tsakiya ɗan PDP ne. Ɗan takarar Ɗan APC ne.
APC dai. Ikira tun da
Ikira Balamande mai wanda ke takara a yankin Kaura Ɗan APC ne.
ka juya. Ƙwarai.
Duka members ɗinsu na House of Reps ɗan PDP ne. I mean ɗan APC ne.
Ƙwarai. Bukatar su abba ta bayanan ba sun ka tsallaka.
Bukata ce. Kuma duka cikinsu ka kalle su da kyau, lokacin da muna fama da challenges na insecurity, wane ne ka ga ya zo ya yi ma al'umma tsaye na halin da suke ciki?
Babu.
Ko kai yanzu kai Dr. Anas ya zo nan gidan ya jajanta ma al'umma halin da suke ciki, kuma ya gaya maka yanzu haka ba ni ban iya zuwa, yana da tsoro, amma na tada tawaga wadda za su je su kai musu gudunmuwa na halin da suke ciki.
A je a kai
Ka taɓa samun guda daga cikinsu?
Babu.
To me zai canza yanzu?
To mu je tambaye ki ai. Tattauna na
Honorable, ya kuka ji da aka kawo muku wannan sabgar ta wake da shinkafa a cikin tafiyar ku ta APC?
Wannan magana wake da shinkafa da gwamna ake.
Da gwamna?
Kwarai da gaske.
To amma za ka ji duk inda suka waɗi za ka ji suna kiran a yi gwamna, amma sanata central a yi cancanta.
Dakta.
Wane a misali.
Dakta.
To me yasa ka ce da gwamna suke?
Da boko ne ni nake a cikin siyasa, to ina da kila ni da farfesa ne, shekara ta 28 cikin wanga hulɗa.
Me yasa ka ce da gwamna suke?
Ina zuwa. Da gwamna suke.
To me a hujjar?
Alhamdulillah, ni dan siyasa ne, kuma na gaya maka kusa shekara 28 yana cikin wannan sana'a.
Kai yanzu kama mai shi ta business.
Kwarai da gaske, shekara 28 ina cikin wannan hulɗa.
To.
Wallahi babu salon da za ka shigo da shi na siyasa ni Muzakiru ban gane inda kai ba. Magana ce wannan ta kai yanzu a matsayinka na ɗan jarida kuma investigative journalist. In aka zo magana siyasar Zamfara, Central wallahi ita ke cin gwamna.
Ƙwarai ku.
Central ita ke ba da kujerar gwamna. Ko yanzu ka je INEC su baka record.
Muna da result din tun
na registration da aka yi na wannan zaɓen da za a yi 2023. Gusau ita ce na ɗaya. Bungudu ita ce ta biyu. Tsafe ita ce ta uku.
Maruka ta huɗu.
To wani ya gaya mani yana faɗa da Central ya ce man ba gwamna ne target ɗin shi ba. Ka gaya mani kana faɗa cewa a yi wake da shinkafa a Central, ka gaya man cewa ba gwamna ne target ɗinka ba, baccin na san duk ƙuri'un nan suke. Mu Zamfara muna da wayewar da wai ka kada mutum Central ka ce ga zaɓen gwamna ka zaɓe shi, sannan wanda ya ƙi zaɓe a zaɓen farko ya zaɓi jam'iyyar adawa, me tabbacin ka zaɓe na biyu zai zaɓi jam'iyyar shi?
Wannan gaskiya.
Sai dai ya gaya maka ga baki alaji. Mu ba 'yan kurakun siyasa ba ne. Duk wanda zai maka wannan magana wallahi bai girme ni cikin wannan sana'a ba.
To yanzu mu To, go ahead.
Ina zuwa, dakta. Ka kula da kyau. Tsafe da Gusau nan aka hi ko ina magana wake da shinkafa.
Muna ma da tambaya da
Kuma duba nan ne kawai za ka ga in PDP za a yi taranta kake ganin mutane na hitowa. Waɗannan da ke maganar wake da shinkafa, kamar yadda na ce maka, da gwamna suke ba da kowa suke ba, su ne ke tura mutanensu su taro waɗannan mutanen.
Zargi ne ko ka tabbatar da shi?
A ina da tabbaci mana. Ina da tabbaci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, dakta. Na faɗa maka ni ba bami ba ne ga siyasa. In ina zargi, ka san abin da nake yi? Nakan samu yara in dasa su wurin da nake zargin don su bani tabbacin abin da nake zargi. Duk waɗanda da ake magana suna magana da su yan PDP.
To Bari mu je specific.
Ina zuwa. Ina zuwa, dakta, bari in sauka.
Sauka.
Babu ta yanda za a yi ka ce mana kana son gwamna ya nasara, kana magana da DG na kamfen ɗin ɗan takarar jam'iyyar PDP.
To yanzu cikin yan wake da shinkafa akwai masu wannan?
A'a, ba da Allah.
To yanzu mu tafi specific. Yanzu abin da aka zargi ko kuma zargin da ya bayyana a nan ɗakin wani daga cikin 'yan siyasa ko na Tsafe ya tabbatar mana da cewa wanda ya haddasa ko kuma wanda ka sponsorin wake da shinkafa karamar hukumar mulkin ku ta Tsafe misali, kwamishina ne a cikin waga gwamnati, kuma da sani ne aka kuma bai hana ba. Misali, shin kai me yasa kuke ganin suke da issue na dole sai sun kirkiran muku wake da shinkafa a karamar hukumar mulki ta Tsafe? Kuma in ka ce gwamna, za ka ji koyaushe kalamansu shine gwamna sak, amma sanata a yi cancanta, dan majalisa na Tsafe ta Gabas a yi cancanta, Tsafe wancan ɓangare a yi sak. Za ka ji sun hidda template wanda duk wagga magana da ka gama, gwamna bai cikin waɗanda sun kace a dubi cancanta. Misali a Tsafe nika ma magana local government ɗinka, me yasa kake ganin shi wannan ɗan siyasa kuma yana cikin waɗanda kun kai sulhu da su, aka yi sulhun shi da Kabiru Marafa?
Dakta, kura ce da fata akuya.
Ana samun kura mai fata akuya?
Kwarai da gaske, a siyasa ƙwarai.
To.
Da daddare da rana sai su ɗauki tsinciya, da daddare sai su sa lema.
A cikin jahi?
Kwarai, amma muna kallon su, mu muna kallon su. Sannan wanda ka ce an zarga, ni duk abin da zan yi ga siyasa ba na zargi, ni tabbatarwa nake yin haɗi.
To kai yanzu ka tabbata?
Ba ni da tabbaci wallahi.
To.
Wanda aka faɗi na sani, na ji hira kuma wanda ya yi ta, amma ba ni da tabbaci. Abin da kaɗai zan faɗa maka ciki, akwai wasu ɗaya, biyu, uku cikin yaran shi da na gani wurin mitin na ita maganar wake da shinkafa, amma wannan ba zai ishe ni hujja na in ce shi ya tura su ba, domin ko ga siyasa a kowane gida ana samun ɓara gurbi. Kana iya ba ɗan kama da ka haihuwa umarni ka ce mashi je ka yi kaza, ya yi wani abun daban, balle wanda kuka haɗu a gidan siyasa. Don haka shi ka aje shi gehe, ban da tabbaci.
To amma su
Amma kura da fata akuya.
To akwai wanda kuka zargi?
A ƙwarai, ba zargi nake ba, ka cire kalmar zargi ba.
Mu ka san Muka ce wa zargi.
yanzu wannan, eh, a'a. Ni Eh, ni ba zan zarge su ba.
mu ba da tabbata. To su wane ne ke kura da wata akuya?
Amma Eh, ba na faɗa maka sunan su, amma billahi allazi la ilaha illa huwa na san su. Ko last 2 weeks akwai wanda ya ba da 300,000. Kila da za ka ga wani taro da aka yi a wani hotel nan Tsafe. Aka ya ba da 300,000, aka je aka shirya wannan taro domin a zo da wannan siga. Amma na faɗa maka, duk wanda ke cikin wannan, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko ya faɗi cewa ba da gwamna yake ko ba da gwamna yake ba, ƙarya ne. Abin da yasa na faɗa maka hujja.
Ka faɗi hujjarka.
Duk ka tsallake central zone ga siyasar mu ta Zamfara, to magana gwamna kamanta kawai a shi. A 2015, lokacin da mai girma tsohon gwamna Dr. Abdulaziz Yari ya tsaya takara, mu muna jam'iyyar PDP.
Na so ka ɗau 2011.
2011, ina sorry, 2011.
Malami yan
Yawa, sorry, 2011 da aka yi zaɓe, ba a yi declaring result na Zamfara gaba ɗaya ba, amma ana faɗin central. Muna gida tare da shi distinguished Sanata Kabiru Marafa zaune, an faɗi result na central, yana nan yana bin duka ƙuri'un central ɗin, kuma ya bi na sauran zone, ya bincika nan zone ɗin shi mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Yari, ya ji abin da aka samu. Wallahi bai ma tsaya ya je na yankin Ƙaura ba, gaba na ɗauki waya kira mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Yari, ya ce mai congratulation. Ya ce what? Ya ce congratulation, wallahi ka ci zaɓe. Ya ce how? Ya faɗa mai, ce nan central kana da ƙuri'a kaza, yanzu zone ɗinka na ji gashi an announce result, kuma ga abin da ka samu. To ka ɗauka Ƙaura can zone ɗin ma su ba duk wanda za su ba duka, wallahi ka ci zaɓe, don ƙuri'a kaza ce kawai wurin nan. So kaga wani ya gaya mana cewa ba gwamna yake targeting ba da wannan shekanar ta siyasa, wallahi ƙarya yake. Ni Muzakiru ba za ka gaya min wannan ba, saboda abin da na sani. Su waɗannan da ke ce maka har gwamnan, wallahi suna mashi 419, za su je wurin shi su shirya mashi ƙarya, ya ɗauki kuɗi a ba su su je na aiki. Amma wallahi tallahi idan waɗancan mutanen za su zo kuma su tura mutanensu da suka kashe waɗannan kuɗin gare su, kuma su je su tari PDP.
Wannan babban zargi ne.
Magana ce ana faɗa maka ai.
To amma gaskiya A damu.
To wani zargi? Ka zo wurin gona ka anshi kuɗi, ka ce za ka je ka nemi mutane.
Suna wasa kuɗin ga gwamna. Tattaunawa ce muka yi. In ka ɗauko magana.
To ba sai ya zo nan su ce ba a ba su kuɗi ba?
Shi gwamna Matawalle ya ba su kuɗi.
A to kayan aiki akwai inda siyasa za a yi ta ba kayan aiki?
Ba ta yiwuwa.
To ai su ne kuɗin kayan aiki. In aka je aka anshi kayan aiki ne ake nuyi, ka je ka tara mutane ka ga wasu manuhohi na gwamnati ga yanda za a yi nasara, inda ɓaraka take a ɗinke ta, inda suke kila wani rijiya yake so ta burtsatse irin wannan da ake yi shine kawai matsalar su a wannan community, da kayan wannan su za su zaɓe ku. To an ba kayan aiki, an ce ka je yanzu koyi wannan, ka tara mutanen ka ce to yanzu ni ba ma gwamna ba, gashi nan wurin zan maku, amma abin da ke so ku ba da goyon baya. Kuma ka yi tsalle can ka ce a'a, angulu da kan zabo za ka yi. To wace soyayya kake ma gwamna? Mu yan jam'iyyar APC ne, kuma duk wanda ke jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa, wallahi ba mu da rubabbe. Ka duba duka 'yan takarai, ka gwada su, ka auna su bisa sikeli irin wanga da muke na siyasa, sai ka ga wanda kai ka ce a yi wake da shinkawa, shin wanda kake so a zaɓa ka a zaɓi wannan, ka auna nauyinsu ka gani daidai suke.
Muna da tambaya ga wannan wadda ta shahi musamman mai gidanku da abokin karawa shi. Tambayar da zan ma'ana shine, me yasa Sanata Kabiru Marafa distinguish ba zai zauna da yan ɓangaren Abdulaziz ba domin a walwala kowace irin matsala ce tsakanin su a kai ƙarshen issue ɗin nan? Tunda dai su yan Abdulaziz ɗin nan a cahe dai nake magana, ban ce wani dubu su ne a ummul haba'isin haddasa wannan tsarin na wake da shinkafa, ko matsalan nan kaɗan sun faɗa su Marafa suke da matsalar shi.
To wannan magana taka tana da kyau. Yana da kyau in kana neman al'umma su taya ka nema, Yana da kyau duk wanda kake da matsala da shi ka saurare shi, kuma ka bi hanyar da za ka bi matsalar da kuke da shi Ku walwale ta.
Ƙwarai. A walwale ta.
Amma dakta, watan idan na fahimci kai taka gabai irin wannan ta siyasa ba ta mai zama ba ce, to me kake tunani in maka? Domin watan shi wannan magana ta ɓangaren Abdulaziz da shi ɓangaren Kabiru Marafa, ni ga sani na Abu Dakta mai girma kwamishina makaman Tsafe ya yi magana da su cewa yana son su zauna domin ya ji menene damuwai, sai ya je ya gaya mashi, sai a zo sai a yi zama. Suka ce a'a, su dai sai dai su su yi magana da shi.
To ba wakilci?
Alhamdulillah, kowace irin da ƙasa da ƙasa ma.
Ma wakilci aka tura, ba ga ambasada ba, wakili ne.
Alhamdulillah, ta ƙasa da ƙasa haka ake yi, ni ga nawa tunani.
No, haka take.
To inda mu an zauna.
Yanzu ba wakilin gwamna hake ba a zaka da.
Alhamdulillah, sai ka ce dole sai ka yi magana da gwamna?
Bai yi ba.
Matsalar da ta shahi ni kawai kawai kaina.
Bai yi ba.
Sai in mun gaza ne sai ka ɗauka sai ka kai can. Sannan bari ka ji, dukkansu babu wanda bai da lamba shi Kabiru Marafa.
To, ƙarshen take da.
Kuma babu wanda zai ce maka na buga mashi waya ya ƙi ya ɗauka. To ba nan wata ke ba.
Kuma in ya zo is accessible.
Kwarai da gaske, ka tambaye su mana, akwai wanda ya je wurin shi ya kore shi?
Babu.
Akwai wanda ya buga mashi waya ya mashi bakan magana? Sannan ba haushi kana kamar tun farko na lissafa maka ita siyasar Zamfara ba hau ɓangaren kawai Abdulaziz Yari ba ne, akwai ɓangaren Jaji suna nan, akwai ɓangaren shi ma Dallatu suna nan, akwai wanda bai rima, akwai ɓangaren Yawakala. Dukkan suka tambaye su, akwai wanda ya taɓa zuwa wurin shi ya kore shi? Kuma kai ka kowa sanin Marafa mai sauraro ne, sai dai ku ce kuna akwai ta debate, ka waɗi ya waɗi, shi ya son haka har kai convincing ɗin shi.
Ƙwarai, ya sha faɗi.
Ya gamsu da hujjojinka, sannan sai ku walwale abin da ke tsakaninku da shi. Ni ina da belief, wallahi tallahi dukkansu yau da za su ce kai mu je mu iske mutumin nan mu gaya mashi matsalolin shi da mu, sannan da abin da muke so ya yi, wallahi zai saurare su. In ma ba su yarda da shi Abu Dakta ɗin ya zauna da su ya ji matsalar ba, sannan a kai ta wurin shi. To ni wannan kawai ni ne shi ne na ɗauka. Amma abin da bai da daɗi, kamar yadda nake faɗa maka dakta, ka zo kana wannan magana a matsayin kawai kai mai excuse ka kawo
wani uzuri.
Yawa, wani uzuri.
Na rashin dalili.
Na wani uzuri don wata manufa da kake so ka cimmawa. Kamar yadda na faɗa maka, ba zai yiwu ba ka ce kana yin gwamna kuma kana magana da DG na campaign na PDP, kuma kana zuwa gidan shi.
Akwai huska biyu kenan.
Kuna mitin, kuma ka ce wai kana son gona. A Dr. Anas, ba dai ga wannan hudan ba.
To, maybe in tahiya ta tahiya kila ko in sun ma raddi kila za mu je specific ka kama sunaye.
A'a.
Na ce in sun ka dace ka kila za ka iya kama sunaye don ka barantar da kanka ga wanga magana da kai. Mu je tambaye ki.
Honorable, me yasa Tsafe da Gusau suka fi zama fitila ta ƙara ƙarfin adawar jam'iyyar PDP?
Duk lokacin da PDP za su show up post da an baro yan kare cahe Gusa.
Ai kusan na faɗa maka dalili. Me yasa ba a yi haka ba a birnin Magajin Ƙaura? Me yasa ba a yi Zurmi Shinkahi ba?
Sai dai
Me yasa ba a yi Borin Gudu ba? Me yasa ba a yi Mafara Anka ba? Ko ba Kura Maradun?
Haka.
Ai na faɗa maka inda matsalar take. Waɗannan mutanen da shi mai girma ɗan takarar PDP Dr. Dauda Lawal Dare da Ikira Aliyu Bilbis, waɗanga da mai Palace da Ikira, dukkansu 'yan APC ne. Babu mutum guda wanda yake ɗan PDP. Kaga dama an san juna.
Wasu dalilai ne na sasun ka ba.
Yawa, kaga an san juna.
Ƙwarai.
Ana ma'amala. So therefore, me kake tunani, wayoyinsu suna nan tare da su?
Suna da mu'amala su so zuga wanga abin wani abu ne. Ita ce ke faruwa, shi yasa ka ga duk aka hito Tsafe dai Gusan wannan abin zaka gani. Shi yasa na ce maka kura da fata akuya.
To amma wannan amma dai tsaya, wannan na alamta cewa PDP na iya samun rinjaye ga wannan ƙananan hukumomi a naka alƙaluma na siyasa.
Watan kasan siyasa ba wai taro
A dama.
Ka ga zuga ta taso ka ce wannan zai ci zaɓe ba, haka siyasa take ba.
A ƙwarai ko.
Dakta, 2019 kana Gusau aka taro shi distinguished Sanata Kabiru Marafa daga Imasa zuwa Gusau.
Hawa ko Awa kusan 8.
Aka yi ko?
Ƙwarai ko.
To wannan taron har yanzu kana ga an yi irin shi?
Ba a yi ba, ko fatahu Gusau bai yawa ne.
To da aka zo zaɓe, ga yaman mazaɓar da wata jam'iyya ta ci ba jam'iyyar APC ba.
Babu ta.
To wannan hudda da ka gani, yanda ka san hadari ne, sai ya duhu, sai mutane su ta gudu, iska ya taso sai a ta gudu, kowa shige ɗaki a ce ruwa za a yi, wanda ba ke gona ya ajiye hauye shi ya ruga ya gida.
Kuma hadarin ya ƙi ruwa.
A sau nawa kai ku? To ai haka wannan hudda take.
Tawa. To yanzu la'akari da yanayin siyasar Zamfara ta tsakiya, anya ba mai gidanku da ku da ka siyasar don shi ba ku kallon kira matsayin ƙalubale? Dalili ko yaushe musamman wa'yan da ka kira a kura da fata a akuya, za ka ji suna faɗin cewa in alhairai ne Marafa ka tinƙaho da su, Ikira ya yi irinsu. Za ka ji suna sharhi babu mazaɓar da ya kira bai yi aiki ba, shi kuma Marafa godogo ne kawai kila ya ɗauki matasa aiki. To kuma ni ga nawa ma'auni ba san inda ɗaukan mutum aiki. Akwai wanda ma nan wurin ya mai sharhi cikin su cewa waɗanda ya samun mu aikin a gwamnatin tarayya daga godogo me ya unhwanin su, akwai waɗanda turan da ba su ofan ma sun kwashe sun yanke mu'amala da Tsafe. To ya zai musu godogo ya taimaki wanda ba su da unhwani ga Tsafe? So ka dai san ita dama ita siyasa ko wani irin ra'ayi kana iya ji da na banza da na ƙwarai. So zan so in ji yanzu sharhin da zaka muna, ba ku kallon Ikira Bilbis matsayin ƙalubale siyasance?
Dakta, duk wanda zai zo nan ya maka magana Ikira, ni
Kuma yana APC.
A kowane ne.
Eh, nace okay, generally kaka magana.
Kowane ne zai maka magana Ikira, ni nan bayana yake, ni Muzakiru.
Kai siyasa gida ne halal? A ban sani ba ta.
To in suka zo, wanda ya faɗa ma wannan sai ya faɗa maka ya Muzakiru yake da Ikira a siyasance. Dakta, da ni Ikira ya ci ciyaman na ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe a lokacin DPN, ba wannan karan.
Na gane.
Da ni ya ci ciyaman yana PDP. Da ni ya zama minista a lokacin mai girma tsohon shugaban ƙasa Obasanjo.
Umaru Yar'adua. Obasanjo, sorry.
Da ni ya zama minista lokacin Umaru Musa Yar'adua. Ni ɗan cikin ƙuryar ɗaki ne, ba falo ba, ƙuryar ɗaki. Ni Margani Sidi ba haihe ni. Kuma shi ne zonal vice chairman na ita PDP a nan Central. Kuma shi ne chairman na ita DPN ɗin a Tsafe Local Government.
Kaga dole kana da
Wani na gaya na Ikira. To duk wanda zai yi magana ya zo ya yi. Abin da suka manta, wannan aiki da suke cewa ya yi, duk wanda zai zo ba sai ya ce maka ya gina asibiti.
Ya yi wajen murtsatse.
Wallahi gaskiya ne. Ita asibiti ya yi asibiti a 'Yar Talata, mazaɓar Ɗauki, a can Tsafe Local Government. Ya gina asibiti a Bilbis, mazaɓar shi. Ya gina asibiti a Keta, mazaɓar Keta. Amma sai ka tambaye su da kuɗin local government aka yi?
Ko da kuɗin shi.
Ko kuɗin shi. To in ba su sani ba, ni zan gaya masu. Ita wannan asibiti da suke ta magana, da an yi magana sai su ce ya gina asibitoci. Asibitocin nan akwai wasu ƙungiyoyi NGOs wanda ake ce ma non-governmental organization, masu Tallafawa na ayyukan Yawwa, ci gaban karkara.
ci gaban karkara.
Lokacin Deputy Senate President Ibrahim Mantu, late, Allah ya ji kanshi, mutumin Ikira ne, shi ya kawo mana su a Tsafe Local Government, aka gina da kuɗinsu.
Let. To ba ma
In sun ce maka, in sun gaya ma sun ce shi yayi, su ya kawo takardun aikin nan da bocai da wanda ya gina ta ɗan kwangilai da aka biya, ya kawo maka da Allah. Ni ba zai kira na kalubalance su kawo maka nan wurin.
To ashe Papa Lolo ce har.
Da Allah dakta, in suna magana alaji, wai yaran yanzu ne, ka gane ko? Na haɗa maka shekara ta 28 Ina wannan hudawa.
Kana wa lalura.
Ba ba ni ba ne, ni ba bako ba ne cikin ta, ka fahimce ni?
Ƙwarai ko.
To amma ta ya za ka riƙa kawo mana aikin mutum wai ya yi ciyaman a DPN, ya yi a PDP shekara kusan 6 ko 7?
Kuma lokacin da ana ba su kuɗin su.
Lokacin da ana ba da kuɗi kai tsaye alaji, babu mutum guda tsaye wanda zaka ce wannan gashi nan dalilin Ikira Allah ya ɗaga shi, yana da arziki, ya taimake shi. Mutum guda duk karkaran nan wani yanzu yana gaya mana cewa hotunan nan ya cancanta ka zaɓe shi gaigami. To kuma ya yi minista sau biyu, different dispensation.
Wallahi.
Dakta bai ɗauki mutum guda ko masinja ne bai baro Abuja, masinja. Ka duba irin damar da aka samu ma lokacin Obasanjo.
Gaskiya, direct.
Dan cikin gida ne, ni na sha ina mutum da shi, Obasanjo ya kira shi ya bari ya tashi ya je Bila saboda hwada shi a hwada shugaban ƙasa. Wallahi tallahi.
Lokacin Umaru ma yan gaba gaba ne.
Kakaki ne ma ai lokacin Umaru Musa, ai shi ne kakaki.
Kwarai.
Duk maganar da ya faɗi cewa ake Umaru Musa yana asibiti ma kwance, shi ke magana a madadin shi. Duk wanda ya ji magana Umaru ta hannun ta bakin shi ya ji ta.
Kwarai ko.
To sun haɗa ma mutumin da ya ɗauka aiki.
Ko NTA ko FRCN.
Ko ina ma ɗauka ma wace ma'aikata ta fi kowace wulaƙanta a Abuja.
Ma NTA FRCN ƙarƙashin shi suke ai.
Ni na son NTA ai babban wuri ne.
Shi ne kuma ƙarƙashin shi suke.
Yawa.
Cewa a ba
To ba su ba wulaƙantaccen wuri wanda ya ko ina na kasa a tsaya mutum a'a, to su kawo shi, su kawo shi, su kawo mai shi ne muzakiru.
Kana kirarin bai ɗau mutum To
To dakta, bari ka ji, mu je ga waccan tambaya da kai ta biyu. Ya ce wai wani ya kace wani nan ya faɗa maka wai ya ɗauki waɗanda ba su da amfani.
Kuna musu godogon wai kun ɗo 'yan tsaye aiki. To wannan ma kuka ɗauka ba su da amfani, don akwai wanda tun sadda kuka ba shi ofa ya yanke ƙauna da tsaye.
Wanda ya faɗi kila abin ne bai kawo gare shi ba, amma kuma sai ka tambaye shi, to wanda shi kuma ya ce ɗin bai da amfani, shin ƙanan Marafa ne?
Babu zaman taɓa ba taɓa.
To ya kamata in ya dawo nan ka tambaye shi, kuma dukansu me ba su da amfani?
Bai yiwuwa.
Eh.
Bai yiwuwa.
Sannan Hausawa suna wata karin magana, mai roƙo shi ya san gidan mai ruwa.
Ƙwarai ku.
Bai yiwuwa a ce duk Tsafe waɗanda da aka taimaka kuma yau a ce kuma sun yi ma kowa yanzu yanzu.
Allah ɗaya yanzu yanzu.
Bari in baka wani misali. Amfanin ɗaukar irin waɗannan mutanen aiki, ka ɗauki matasa, ka ɗauke su a Abuja, ka gina su. Bari in ma misali da Abu Magaji.
Gaskiya, injiniya.
Lokacin Yarima yana gwamna, na Lado tsohon kwamishinan kuɗi na lokacin Abdulaziz yana Famsec. Ni ina ofis ɗin shi, mun je yin wani abu, sai ga Abu Magaji ya shigo, ya ce mashi, "Ka taimaka ka bani fayil ɗina." Ya ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Ni zan bar jihar nan Abuja, zan koma in nemi aiki." Ba mu san dalilin shi ba. Abokai ne suka koma ƙauye suka yi maganganunsu, suka dawo dai aka ba shi fayil ɗin shi. The next thing, sai kawai muka je Abuja, wallahi sai na gan shi as director.
Ka ce to fa.
Kwarai da gaske. Yau kai dakta zan tambaye ka, tsakaninka da Allah kana iya gane waɗanda Abu Magaji ya ɗauka aiki?
Allah ba su da adadi.
To da bai je Abuja ba ana haka nan?
Bai yiwa.
To waɗannan da suke magana nan gaba, kai ɗan boko ne.
Ƙwarai ko.
Dakta, ka ga shekarunsu, wani na iya kai darakta.
Famsa akwai, ba su da adadi.
To kaga kai da kake ɗan boko, kaga wannan ko? To wani su akwai custom, wani na iya zama CG.
Akwai CG wallahi.
To ka san iyaka wanda za su taimaka? To wayannan da ke wannan magana, su abin da suke magana da su ka zo ka kirgo Yawa, Yawa, to shi ne rashin amfanin, amma ba su hango wannan abun ni da nake gaya maka ba, ba su hango shi ba.
Da gidan ka ƙirga ka amfani. MD Abubakar sai an koma samu Zamfara.
Ƙwarai da gaske.
IG.
IG yanzu haka ni turu ne, akwai yaran da aka samar ma inspectors ne, suna nan wallahi, kuma yara ƙanana matasa.
Suna nan.
Graduate suna nan sun tafi. Iyakata da su su kira da su gaida ni, su ba su ma san Marawa ba.
Kai sun ka sani.
Wallahi ni suka sani, su gaida ni.
Kuma an ce ko yana ta ɗaukar yana ta
In suka zo Bari ka ji wani misali. Yanzu mun je Kano a taron Tinubu. To mun sauka wani hotel, muna zuwa wallahi sai ga wata yarinya da wani yaro nan, mutumin ko Bungudu ne ko cikin dai central ɗin nan, DPR suke aiki. Abin da ya bani mamaki da taron nan, kawai cikin zuciyata ni dai ina zanne, ka san abin da riƙa tunani? Wallahi da ce ni da ma ba wannan tsarin na biyo na siyasa ba, ni ma da DPR aka kai ni ko wani wuri, ni ma in huta. Saboda yaron Ƙwarai da gaske.
Mun kaya ga jikin.
A yarinyar ma ɗan nan Gusau ce.
Shi Marafa samu mata aiki.
Wallahi 'yan Marafa ya sabon mata aiki. Ka san abin da ta yi mana? Da aka gama da sai ta gama nan wurin, irin aka yi sallama aka abu, sai ya ce ai duk waɗannan gumin su ne kuke ci.
Yau na
Dan su suka yi wahala aka saman maku. Ta ce to, aka gaisa aka abu, kawai ta hita waje, ashe waya ta yo. Kai ba sai ga miliyan 1 ba. Aka kawo miliyan 1, aka ce mana ga nan mu sha ruwa.
Ga babban diji.
Ka gaya mata yadda tunani na ba zai canza ba. Kawai na wa tunani ce a'a.
To ko layin gaza.
To a'a, an wuce wurin.
Wallahi an wuce gaskiya.
Ka gane ko? To wannan yaron dan Bungudu shi ma da suka zo tare da shi bayan ta yi wannan Eh, ko bun ƙwarai da gaske ni ko mun gudu ko mai, ƙwarai da gaske.
San mai aiki. Shi ma
Sai kawai yaron nan shi ma irin ga abin da ya ga ta yi, wallahi yaron nan kawai shi ma sai ya hita. Sai ya kira wani daga cikinmu, sai ya ce mai da Allah to ya za a shi bai da cash, yana son ya ɗanyo wani abu, amma ko ya transfer sai a cire daga baya. 500,000 ya ba da.
Kaga 1.5 sun hita.
Alaji, wallahi nan tunani na fara canza, na ce ni ma ashe da nan na biyu.
Da yanzu kai ne ka transfer.
Ah, ba alaji. To bari ka ji, ba shi ke burge ni ba. Dukkan su 'ya'yan talakawa ne.
Allah gaskiya.
Idan wanda ya wannan hirar ya zo nan, ka ce masu ina son da Allah su gaya maka
Dan Marafa cikin su.
Ɗan Marafa ko ɗan uwan shi ko wanda suke da zumunta a Tsahe, wanda kuma baban shi kai ba masu zumunta ba, baban shi mai arziki ne, mai kuɗi, wanda Marafa ya ɗauka aiki ya kai shi ko custom ko DPR ko wata hukuma ce na wannan yake aiki na legal case a Kano, wata hukuma ce ba a masanta ba, amma sai kaya. Kuma suna nan suna yi. Billahi lazi la ilaha illa huwa, dakta, cikin wa'yanga duk da nake gaya maka, yana ga in ka cire Sani Hagi da ke custom, yana Lagos ne ko Port Harcourt, sai kila Shamsu Bature yayan dakta.
Kamar Bature.
To baccin su babu wanda Marafa ya sani, billahi lazi la ilaha illa huwa.
On recommendation ya ba da su.
Ina gaya maka wallahi, ka nuna shi ka ce wannan Marafa ya ce maka wane ne, an yi muka ɗauke shi. Ka bari ka ji ba misali.
Same ku Kano bai san su ba.
A su ya san su, ai suna zuwa su.
Okay, suna zuwa.
To gudan shi wanda na ce maka ko Bungudu ko abu, wallahi tallahi maraya ne, bai da uwa bai da uba, kanwa uba ne ita tare ne shi.
Subhanallah.
Yayi karatu, ita ta zo ta iske Marafa ta ce mace dan girman Allah an ce kana ɗaukan mutane aiki, wannan yaro maraya ne, bai da uwa bai da uba, ka taimake mu. Shi ne hitilar gidan nan, duk abin da muke da shi muka kashe mashi ya boko.
Ya riƙa mu, ka taimaka don Allah ka samu mai aiki. Billahi lazi ya anshi takardun shi, satin ya samu aiki DPR. Ka je mun gudu yanzu a gaya maka ya da hali yaron yake ciki.
Ba sauƙi.
Na walwala da jin daɗi.
To yanzu mu je, ina tambaye ki ce ko?
Duba.
So Yanzu baka kai.
Dakta, barka. A bari in ƙara maka da misali cikin maganar da suke faɗa maka. Akwai wanda shi kuma ya ɗauko ƴan uwan shi da duka familin su suka zo ƴan dota yana zaune, sun zo godiya an samun mai aiki. Aka yi addu'a, a gama mashi addu'a, aka gama koyi. Sai suka ce ga yanan wurin. Wannan ya ce, to yaushe aka ɗauke ka aiki? Ya ce na ai lokaci kaza. A ce to, ce to wallahi tallahi ni ban gane shi ba. Abu Dakta yana zaune, sai ya ce ran kai da ai wannan wurin nan da na zo na faɗa ma na ce maka an kawo slot na mutum guda, ai shi ne aka ba. Sai ya ce wani gari yake? Ya ce Tsafe yake. Ya ce oke. Ya ce to wannan kun ga wanda za ku yi magodiya.
Tunda suna kawo ka.
Ya ce wallahi tallahi ban san shi ba, ban san ka ba. Kowa nan wurin aihi mutum 100 an taru da sallah. Wallahi kowa mamaki ya cika shi haka, kowa hita ana ta surutu.
Ya muku godiya.
Alhaji, duk ba a faɗin waɗanga abubuwan sai sharri, shi yasa kaga bala'i. Wallahi sai mun gyara, sai mun koyi faɗin alheri, sai mun koyi saka alheri da alheri.
Gaskiya.
Wallahi ko za mu ga daidai. Bai yiwa bakunan musu cike da sheri. Ta ya ma za ka haɗa riƙe da Aliyu Bilbis da Distinguished Sanata Kabiru Marafa? Ta ina? Na sha haɗa ma mutane bambancin su kamar sama ne da ƙasa, wallahi tallahi.
So don haka ba ku Ba ku kallo na barazana.
Kuma bari ka ji. Da Allah, watan ai babu ɗan adawar da zaka ce ba barazana bane. In dai wannan ya ce ya ja daga, Kai ka ja daga, ai kamar hilin dambe ne.
kai ka ja.
Za ka ga wani yanzu yake tashi, wannan ya yi suna, sai a zo a buga, sai ka ga ya buge babban.
Ƙwarai ku an sha.
Ba Allah ba ne?
Ƙwarai ku.
To haka harkar duniya take. Baka cewa tun da ka ga ni ba Allah ba ne in ce maka ai Marafa zai kada Ikira, amma dai ga dukkan alƙaluma da hasashe irin namu na siyasa, to ban ga hanyar ba.
na siyasa Ba ma biyo ta ba.
A ban ganta ba. Ai kamar yadda na faɗa maka magana surutu da taro. Kuma bari ka ji, ai yanzu duk wanda ya shekara 30, 32, 3, wallahi ba za ka kai mashi talla ya kira ba. In kaga kuma ya shiga, to akwai wani dalili irin wancan da na faɗa maka.
To bari mu
Ai ba zai yi yawan mu, bari ka je, ba zai yi yawan mu ya zama taron karnuka ba. Ga muna da garke na awaki, mu koma kamar garken karnuka. Ka san shi, ka taɓa ganin garken karnuka in yanzu sha abu mai tarin yawa kamar na awaki? Ai ba zai yi ba. To haka wannan jam'iyya take da jam'iyyar APC.
To mu ji hajji a tambayar ki.
Honorable, ya kuke kallon jam'iyyar adawa ta PDP da ɗan takararta?
Wa ciki?
Yanzu muna son ka mana sharhi shi Dauda da PDP. Kana gani ranar da sun kai hawan ƙarshe suka kwaso zuga su da yan kara, suna magana alamu sun nuna ba abin da ba su faɗi.
To yanzu kai dakta, wa'annan alamu yanzu tsahen ake ta faɗi ko ba ita ake ta magana?
Yanzu Ita ake ta
A ce da an biyo daga tsahen, yanzu da suka biyo tsahen, me aka gani tsahen? Kai ka ga mun taro shi Distinguished Sanata Kabiru Marafa daga yan kara muka shigo Tsafe.
Ni ina cikin kwamboyan ku har Gusau da Tsahe.
To ya kaga taron?
Gaskiya.
To ya kaga nasu? Wannan dan takarar gwamna ne Na jiha gaba ɗai, da kuma duka su ikiran da wane ne duk suna ciki, duk aka haɗa.
na jiha gaba ɗaya.
To ya za ka bambanta taron namu na taro shi da aka yi kawai kuma wannan Abu Dakta ne Eh, na Tsahe.
Kun ba ma kuma wanga na Tsahe. Ba ma wancan da kun kai.
A shi wancan na Sakkwato, ai na baka abu inda misali irin wannan taro, wai taro shi ke cin zaɓe, ai ba yanda za a yi bai girma tsohon gona da ta
A wai na nufin ba ma wanga da kun kai da baya ba, ai ka san kun taɓa tarbo shi.
Oke, wannan na baya bayan, wannan na baya baya wanda muka yi daga yan kara muka kawo shi Tsafe, Magazo ya zo ya buɗe makaranta wanda shi makaman Tsafe ya buɗe, sannan muka zo Tsafe an shi yan PDP da suka hita, aka muka ya wuto Gusau. Shi nake so ka haɗa shi da wanda suka yi Na 'yan takarar gwamnan da abu. Ni abun da na so da su, shi mai girma ɗan takarar gwamna Dr. Dauda Lawal Dare da shi mai girma tsohon minista ya kira Aliyu Bilbis, dukkan su 'yan jam'iyyar APC ne. Ka gane? To ni abin da na so, tun da mu Zamfara yanzu duk abin da matsalar mu ta dabaibai kan matsalar tsaro ne. Mun yi sharhi yanzu, da a ce kai ba haɗe yake ba, na rantse maka da Allah, kuma kowa sani a Zamfara babu yanda za a yi kawa ba da ma tunani zaɓen ya yiwu, saboda gobarar da za ta tashi a jihar.
Irin ta siyasa.
Irin ta siyasa. To da so a ce sun zo sun haɗa kai yanzu tsaron nan, kaga duk hanyar da shi mai girma gwamna zai bi a samu zaman lahiya, dakta, babu wata hanya da bai bi ba. Gwamna yana magana da ɗan ta'adda, ka yi hankuri don girman Allah kuma yin wannan abu. A yi sulhu. An yi kinetic, an yi non-kinetic.
An ɗauke network.
An yi ɗauke network, an yi kaza. Ni na so in suka zo, duk wanda ke abin nan na ya ce maka PDP ta yi gwauna ta yi kaza, abin da muke fama da shi kan tsaro, ya faɗa maka abin da zai wanda ya bambanta da na wanda shi mai girma gwamna ke yi.
Sai dai magana.
Shi zai sa bindiga ya tahi ya je daji ya shi.
Ya gaba da gaba da Turji ko.
To shi kadai ne mai girma gwamna Matawalle bai yi ba. Amma duk abin da ake bi, hanyar duk da ake bi, Wallahi an bi ta, dakta.
ya bi.
Addu'a ka gani masallatai, kana gani ƙur'ani a sauke, a je nan ai sadaka, a yi abinci, a ba bayan Allah almajirai, a ba su ɗanye su dawa, a dai samu tsaro, a samu zaman lahiya. To ni abin da na so, su yi hankuri a zo a gama. In ya gama shekara 8 ya maimaita, Sai a dawo su haɗe kuma sai a ware, kowa ya gwada ƙarfin shi da iya dubarun shi irin na yaƙi, irin na siyasa, wani ya zo ya yi.
sai ya zo a gwajin.
Ni abin da na so su yi kenan.
To yanzu daga ƙarshe, abin da suke ƙoƙarin tallar siyasar kansu da shi shine canjin sheƙa. Ko recently kuma Tsafe ko rasa wani wanda bi su dan gidan siyasar ku ta cikin gida, Salisu Kainuwa Tsahi, kuma suna nan dai ana ta yawo ana karɓar mutane a ce wanga tsohon DG ne, wanga tsohon SA ne, sun yi canjin sheƙa. An kwaso ma'aikata asibiti an ce sun yi canjin sheƙa. Shi ya kake kallon siyasar canjin sheƙa da kuma nasabar ta ga cin zaɓe?
Watan ita siyasa, dakta.
Ko me yasa dai kun ka bari kun ka rasa Kainuwa?
A ba bari ba ne.
To.
Ai ita siyasa, ko mutum guda ya baka ko ya yake, inda yana da ƙuri'a, raguwa ce kuma ba ta da daɗi. Ba laihi ba ne. Kuma ni ina son duk wanda ya hita a bi shi,
a dawo da shi,
a lallashe shi, a ji menene ya sa ya bari. In wanda za a iya gyarawa ne sai a gyara. Amma shi wanda ka faɗi, ai tare muka ɗauko ita PDP 1999, shi Kainuwa, kuma shi ne vice chairman na shi Ikira Aliyu Bilbis. Shawara zan bashi, ya dawo ya Kwarai da gaske.
Cikin APC.
Ya san abin da ya faru, ni na san abin da ya faru. Ka san lokacin da aka kori Ikira, wa aka rantsai?
Shi.
Ya san me ya faru, ni na san me ya faru. Wanga Ikiran, duk wani da zai ce maka ya so shi, ni Muzakiru bayana yake. Wallahi dakta, duk inda ya je lokacin muna da zaman lahiya. Kaga wannan kawai babu wata har riga, babu karkara wadda wannan kawai bata shiga ba a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe wurin neman mashi mutane a zaɓe shi tare da shi da Kainuwa. Lokacin da aka kore shi ciyaman na Tsafe Local Government, aka rantsar da shi Kainuwa, babu kukan da ba mu yi ba, babu baƙin cikin da ba mu gani ba a wannan lokaci. Kuma ga wannan lokacin dukkanmu nan da Abu Dakta da shi Ali MC da dukkanmu nan muke aiki local government, ba wanda ba a kora ba.
Daga aiki.
Daga aiki, wanda ba, babu intimidation da ba mu gani ba.
Kai dole fa duk muka ba aikin. Muka tsaya ga wannan, tunda mun zaɓe ta, to bari mu yi ta. Wannan Ikiran bayan an cire shi, babu abin da ba mu gani ba na hitina, na jin rashin jin daɗi dalilin abin da aka yi mashi. Wallahi tallahi shi kuka, mu kuka.
Subhanallah.
Wani na gaya mana ya da sai Ikira.
Gaskiya kana da basis.
To kuma shi wannan da ya ce ya koma wurin shi, shi ya san me ya faru, mu mun san me ya faru. To yana ganin an mance ne, shi ya mance Ikira da ya bi shi.
Wato kana da sai ya rama.
Da Allah, Da Allah dakta, da Allah, watan ran da aka ce ya hita, ni ban ji daɗi ba.
Ka san ku mutanen gari.
Dan uwana ne, wallahi ban ji daɗi ba, ban ji daɗi ba, saboda baiwa ni kawai in sallama ɗaki in shigo kuma maƙina na ciki da ke tsaye.
Kuma in ce a ruhim.
Kuma in ce a ba ni wani, ba zan yi wani.
To kila ya yahe shi kiran.
To Allah ya sa.
An ce kila ya
Eh, Allah ya sa, amma dai ka san na san shi.
Akwai yahe gidan siyasa.
Amma kuma ka san na san shi.
A ka san shi bisa bayanin da kai.
To Allah ya sa.
To Honorable Muzakiru, muna godiya da ka samu dama muka yi wa doguwar muhawara da kuma tattaunawa wadda kuma ɗauke da ilimi da kuma hannunka mai sanda ga 'yan siyasa, musamman masu ɗabi'a ga tawake da shinkafa da kuma masu yunƙurin barin jam'iyya su yi canjin sheƙa. To hannunka mai sandar da kai, ina ganin akwai karatu mai yawa ciki, kuma mai hankali shi ka ganewa. A madadin shi bakon namu da abokiyar gabatarwa ta da dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.